الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Hisnul Muslim min azkaril kitabi was sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahimahullah. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Idan zan tuna daidai, yau za mu tashi akan darasi ne na 16 a wannan littafi mai albarka. Da tunanina za a kammala littafin koda a darasi 15, to ya zama kenan ba zai yi ba, kuma ina ga har yanzu muna da rata da ƙarshensa. Allah ya sa mu wanye lafiya. Yau da ikon Allah muna watan Rabi'ul Awwal, hijira shekara ta 1445, kuma muna yau 30 ga wata insha Allah. Jiya na ga sanarwa ta National Moon Sighting Committee na cewa ba a ga wata ba a jiya, so by implication yau ya zama muna 30 ga wata insha Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Abin da muke karantawa a wannan littafi, Allah ya sa ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya jikan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. ‘Ya'yanmu da aka sace a makaranta ta jami'a da ke Gusau da kuma jami'a da ke Dutsin Ma, muna roƙon Allah ta'ala da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alƙayyum ya kuɓutar da su. Dukkan wani wanda aka yi garkuwa da shi a babin zalunci a ko'ina yake a duniya, Allah ya kuɓutar da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da kare al'ummar mu gaba ɗaya. Allah ta'ala ya amintar da mu. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya a ƙasar mu. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan alkhairi da yake ba wata al'umma, Allah ta'ala ya ba mu. Allah ta'ala shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. A 'yan uwanmu da ke cikin jarrabawa da hali da ake ciki a can Gaza, muna roƙon Allah ta'ala ya amintar da su. Allah ta'ala ya ba da zaman lafiya. Allah ta'ala ya zaunar da wurin lafiya. Allah ta'ala ya zaunar da wurin lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alkayyum. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da siffofinsa manya-manya. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Muna roƙon Allah ta'ala da addu'a irin addu'a ta Annabi Yunus alaihi salam: la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Allah ta'ala ya taimaki 'yan uwanmu. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina al-mu'azzabina fi Gaza. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimina al-mustad'afina al-mu'azzabina fi Gaza.
اللهم انصر إخواننا المستضعفين المعذبين في غزة. اللهم انصرهم، اللهم انصرهم، اللهم انصرهم. اللهم كن معهم ولا تكن عليهم. اللهم كن معهم ولا تكن عليهم. اللهم كن معهم ولا تكن عليهم. اللهم انصرهم، اللهم انصرهم، اللهم انصرهم. اللهم كن معهم ولا تكن عليهم. اللهم كن معهم ولا تكن عليهم. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. اللهم كن معهم ولا تكن عليهم. Muna cikin Hisnul Muslim, za mu tashi a darasi na 16 insha Allah. Aran ina za mu tashi? Na'am, babi na 28 za mu tashi akan addu'a ta 102 kenan, ta huɗu a babi ɗin. Muna cikin babi da ke karantar da mu addu'o'i da ake yi, azkarun nawm kenan ko addu'o'i lokacin bacci insha Allah. Mun karanta ayoyi na Ƙur'ani da ake karantawa a lokacin bacci tun daga Ayatul Kursi zuwa Amanar Rasul, da kuma surori da ake karanta, Kulhuwa da Falaki da Nasi, a tofa a shafa a jiki, ana maimaita haka sau uku. Mun kammala da ayoyi ɗin, za mu shiga cikin hadisai da suka karantar da mu addu'o'i a lokacin da ake shirin yin bacci. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Ikra.
باسمك ربي وضعت جنبي وبك أرفعه، فإن أمسكت نفسي فارحمها، وإن أرسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين. باسمك ربي وضعت جنبي.
باسمك ربي وضعت جنبي.
وبك أرفعه.
وبك أرفعه.
فإن أمسكت نفسي فارحمها.
فإن أمسكت نفسي فارحمها.
وإن أرسلتها فاحفظها.
وإن أرسلتها فاحفظها.
بما تحفظ به عبادك الصالحين.
بما تحفظ به عبادك الصالحين. باسمك ربي وضعت جنبي وبك أرفعه، فإن أمسكت نفسي فارحمها، وإن أرسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين. Wannan hadithi asalinsa riwaya ne na sahabi Abdurrahman bin Sakhar radiyallahu an, wanda muka fi sanin sunansa da alkunyarsa na Abu Huraira radiyallahu an. Hadithin iya wurin Imamul Bukhari cikin Aljami as-Sahih al-Musnad min hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi, littafin da aka fi sani da Sahihul Bukhari. Hadithi ne na 4008. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan hadithi ya karantar da mu ladubban bacci, duk da dai cewa malam mawallafin ya kawo iya matanin ne, amma abin da hadithin ya karantar da mu shine cewa fiyayyen halitta ya ce idan ɗayanku ya zo kwanciya, to sai ya kaɗe mayafinsa. Lokacin da ake ɗaura izari kuma, to sai ya kunce izarinsa ya kakkaɗe shi, don lokacin izar aka fi sanyawa, saboda yawanci suna tafiya da kafa, suna tafiya a cikin jeji, suna tafiya a cikin sahara. Wani lokaci kunama takan iya kama jikin mayafinka ma baka sani ba. Zamani ya canja a yanzu, tare da cewa kuma duk abin da suna ta karantar, ko da zamani ya canja, idan an yi haka da ikon Allah ana iya samun lada. Ya ce sai ka kada kayanka, ka kaɗe shi kamar sau uku, mayafinka da ke kan gado sai ka kada gadon. Iya daga cikin ladabin bacci, ba a hawa kan gado a kwanta sai an kada mayafin. In akwai mayafi ka ɗauke shi ƙasa ka kaɗe shi, gadon ka kakkaɗe shi, in akwai filo ka ɗaɗɗaga filo ka tabbatar babu wani abu a ƙarƙashinsa, saboda akwai halittun Allah da yawa. Wata halittar na iya shiga ƙarƙashin gado ta kwanta baka sani ba, sai kana shirin bacci kuma ta iya cutar da kai. Shi yasa yana daga cikin ladabin bacci a kunna wuta, a kada ko ina, a tabbatar akwai aminci a wurin da ake, tukunna sai a kwanta. Mafhum? Tayyib. So lokacin da aka kunta, fiyayyen halitta ke cewa Sai mutum ya ce bismika, da sunanka, rabbi, ya mahaliccina. In an cewa Allah rabbu, iya nufin abu uku ne. Na farko al-khaliq, iya nufin shine mahalicci. Na biyu al-malik, iya nufin shine mamallaki. Na uku al-mudabbir, iya nufin shine mai jujjuya al'amura. Shine ma'anar rabbu: al-khaliq, al-malik, al-mudabbir, mahalicci, mamallaki, mai jujjuya al'amura. Mafhum? Tayyib. Don haka fiyal hal sai ka karanta wannan, kuma ka ce wada'atu jambi, na sanya ɓangaren jikina. A sunna ana kwanciya a ɓangaren jiki na dama ne. Idan ɓangaren jiki na daman kuma bai da lafiyar da za a kwanta, son samu to sai a kwanta a gadon baya, ya zama fiskar ka na kallon sama. Amma kwanciya a ɓangaren hagu ko ridda ciki, idan ba darura ne faru na rashin lafiya ko wani uzuri ba, shari'a ta hana mu aikata wannan. Ba a ridda ciki, ba a kwanciya a hagu sai in akwai darura. Hali na darura kuma wannan ya tunkuɗa komai. Mafhum? Tayyib. Don haka wa bika arfa'uhu, ya Allah, da kai na sanya sansanin jikina a ƙasa ɓangaren dama, kuma da amincewanka da taimakonka zan ɗaga shi idan gari ya waye. Saboda akwai wanda in ya kwantar da jikin baya tashi. Daga nan sai Allah ta'ala ya zama lokacin da ya bashi aro ya ƙare. Idan lokacin da Allah ta'ala ya ba mu aro ya ƙare, a ko ina muke za mu tafi. Shi yasa za ka ga lokacin daga ya ƙare, wani yana sallah ya rasu, wani yana sujada ya rasu, wani na kwance ya rasu, wani yana fita a gida ya faɗi ya rasu, wani yana alwala sai ya rasu. Me dalili? Saboda lokaci ne ƙayyadadde a wurin Allah. A duk gabar da lokacin ya ƙare a duk duniya, ba mai ƙara mana sakan guda ɗaya don mu kammala aikin da muka fara, sai dai mu tafi. Kowa ka gani lokaci yake jira. Ya ce wanda ya mutu bai yi sauri ba, mu da muke nan ba mu daɗe ba. Lokaci ne. Idan lokaci babu wata dabara, kowa sai ya je shi. Shi sa ƙur'ani idan ya zo baya maka rantsuwa akan za a mutu, saboda ita mutuwa ai yaƙini ne. Ko wanda bai da addini ya san za a mutu. Shi yasa baka ganin ƙur'ani na rantsuwa akan mutuwa. Inda yake rantsewa shine akwai wata rayuwa bayan mutuwa wacce babu wanda a cikinmu ya ganta, sai dai imaninka da Allah ya sa ka yadda akwai ta. To ita take buƙatar rantsuwa don a gamsar da kai, amma ita mutuwa babu buƙatar rantsewa. Shi yasa hatta waɗanda suke ba masu imani ba, ai sun tabbatar da za a mutu. Suka ce ai ana jin daɗi ne, ana morewa a duniya, babu abin da zai halakar da mu sai me? Sai zamani. Ashe sun yadda zamanin zai kashe su. Fa in amsakta nafsi farhamha, ya Allah, idan a lokacin da nake bacci ka ɗauki raina ka riƙe ta baka dawo da ita ba, daga nan ya Allah ta'ala to kai wa raina rahama. Wa in arsaltaha, idan kuma Allah ta'ala ka sake ta ta dawo gare ni, fahfazha, ka kiyaye ta, bima tahfazu bihi ibadaka salihin, da abin da kake kiyaye bayanka salihai. Saboda wani baccin ana farkawa, wani kuma in yi baccin daga can ya wuce. Saboda ana bacci ana nau'in cire ran dan adam ne, kamar yadda suna ta tabbatar, haka Qur'ani ya tabbatar. To wani idan aka cire ran ba a dawo da shi, kawai sai dai ya zama sauran sinadaran sai a cire su kawai, sai ya zama daga nan an karasa tasa. Wani kuma za a dawo da shi. Mafhum? Tayyib, na'am. Wannan sai kuma addu'a ta 103 a cikin babin nauyi bacci. A ramma ikra.
اللهم إنك خلقت نفسي وأنت توفاها، لك مماتها ومحياها، إن أحييتها فاحفظها وإن أمتها فاغفر لها. اللهم إني أسألك الآفية. اللهم إنك خلقت نفسي.
اللهم إنك خلقت نفسي.
وأنت توفاها.
وأنت توفاها.
لك مماتها ومحياها.
لك مماتها ومحياها.
إن أحييتها فاحفظها.
إن أحييتها فاحفظها.
العافية. اللهم إنك خلقت نفسي وأنت توفاها، لك مماتها ومحياها، إن أحييتها فاحفظها وإن أمتها فاغفر لها. اللهم إني أسألك العافية. Wannan na daga cikin addu'o'i da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam yake yi lokacin kwanciya. Wasu addu'o'in idan muka duba suna karantar da mu ladabin bacci. Na biyu, bayan ladabin, suna kuma karantar da mu falalansu a cikinsu. Wasu daga cikin addu'o'in na kan tsaya na ce hadithi ya ce falalan kaza. To akwai kuma addu'o'in da a cikin nasu falalan nasu yake ciki. Wannan da muka karanta yanzu muka fassara da wanda muka karanta na daga cikinsu. Shine in ka duba kalmomin za ka ga falalan karanta suna cikinsu. Mafhum? Tayyib. Wannan hadisi riwaya ne na sahabi Abdullahi bin Umar, kuma hadisi ne na Imamu Muslim, ya kawo shi a hadisi na 2712. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ke cewa: Allahumma, ya Allah, innaka khalaqta nafsi, ya Allah, kai ne ka halicci raina, ruhi na kai ka halicce shi, wa anta tawaffaha, kuma kai ne mai ɗaukar ruhi ɗin, musamman ɗauka a lokaci biyu, kana ɗaukar ruhi na a lokacin bacci, kuma kana ɗaukar ruhi na a lokacin rasuwata. Laka mamatuha wa mahyaha, ya Allah, kai ka mallaki rasuwar ran da kuma rayuwarta. Rayuwar da rasuwar duka a hannun Allah ne. Wannan na da munasaba da ayoyi da dama da muke karantawa a baya. In ahyaitaha, in hal Allah ta'ala ka rayar da raina, fahfazha, ina roƙonka ka kiyaye mun ran, kada ka bar raina ta zama 'yar duniya, kada ka bata ta zama shaidaniyar rai. Allah, kada ka bata ta zama kafura ko munafukan rai. Allah, kada ka bata ta zama rai mai butulci. Allah ta'ala, ka kiyaye mu ita ta zama rai mai godiya, rai mai aminci, rai mai imani, rai wacce take mu'mina, baiwar Allah ta ƙwarai. Shine fahafazha. Allah, ina roƙonka ya zama raina na ƙarƙashin kariyarka, kada ta lalace. Mafhum? Tayyib. Wa in amattaha, idan kuma ka ɗauki rayuwar ran, ya Allah, faghfir laha, Allah ta'ala ka gafarta mata. In ka ɗauki rayuwar ran, Allah ka gafarta mata. Allahumma, ya Allah, inni, lalle ni, as'aluka, ina roƙonka, al'afiyata, ina roƙonka afuwa, ya Allah. Kaga wannan addu'a ita falalanta na cikinta, shine ka roƙi Allah ta'ala da cewa idan ya ɗauki ran to yayi tausayi zuwa gare ta, yayi jinƙai zuwa gare ta. In kwa ya riƙe, in kuwa ya dawo maka da ita, to kada ya bar ta lalace, ya zama tana ƙarƙashin kulawarsa ne subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan addu'a na da matuƙar falala na mu dage mu riƙa karantawa. Saboda me? Saboda in Allah ya jarraba ajalinmu ya yi, lokacin da aka ba mu aron lokaci ya ƙare, to za mu tafi a cikin Allah yana mai yarda da ran namu. Idan kuma zai dawo da ran, to insha Allah ta'ala zai kula da wannan ran, ba za ta lalace ba. Mafhum? Tayyib. Na'am. Addu'a ta 104 a babin bacci. Ikra.
اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك.
اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك. Wannan hadisi riwaya ne na Ummul Mu'minin Hafsa bintu Umar radiyallahu anha. Hadithin iya cikin Sunan na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai, hadithi na 545. Sheikhun al-Muhaddith al-Albani rahmatullahi alai ya ce hadithi ne wanda yake mai kyau. Siffa ko kuma in ce matanin hadithin ya fara da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya ɗaura niyyan ya kwanta, yakan zo kan shimfiɗinsa bayan ya yi ladubban da muka faɗa na baya, sai ya ɗauki wannan hannu, tafin hannu haka, muna kallo ko, na dama, sai ya sa shi ƙarƙashin kumatun dama haka, sai ya kwanta haka. Wannan hannun daman ƙarƙashin kumatun dama, sai tafin hannun dama ya zama shi ya ɗauki nauyin fiska ɓangaren dama, sai ya kwanta haka. Ai kai daga kaga mutum a kwance ka san salihin bawa ne.
Sai ya ɗora hannunsa haka sai ya kwanta. In ya kwanta sai ya faɗi wannan addu'a: Allahumma qini azabak yawma tab'athu ibadak. Ma'anar addu'ar shine: Allahumma, ya Allah, qini azabak, ka kare ni daga azabarka, yawma tab'athu ibadak, ranar da kake tada bayinka gobe kiyama. Allah ka kare ni daga azabarka. Wannan na daga cikin gajerun addu'o'i mafi muhimmanci da bawan Allah na ƙwarai zai karanta lokacin da yake kwanciya. Saboda me? Saboda kwanciya bacci fa yana da kama da kwanciyar rasuwa. Tashin bacci yana kama da tashi a filin kiyama. Shi yasa idan zai kwanta sai tunatar da kansa da rasuwa da za a yi. Lokacin da ya farka kuma sai tunatar da kansa farkawa daga rasuwa a filin kiyama. Wannan addu'a na da muhimmanci. Allahumma qini azabak, ya Allah ka kare ni, Allah ta'ala ka kange ni, Allah ta'ala ka nisantar da ni daga azabarka. Wace rana? Yawma tab'athu ibadaka, ranar da kake tada bayinka. Wallahi azim jama'a, babu jarrabawan da ta kai filin kiyama. Ita filin kiyama hatta fa salihan bayi, annabawa da manzanni, kowa kaffa kaffa yake, balle kuma wanda yake shedani dan duniya. Halittun da Allah bai wajabta musu bauta irin namu ba, suna bauta ne kawai hal. A filin kiyama suna zama abun tausayi. Irin rana idan shamsu kuwirat, irin sama idan sama'un fatarat, idan sama'un shaqqat, idan zulzilatil ardu zilzalaha. Waɗannan irin halittu wanda gaba ɗaya a cikin su ba wanda aka ce yayi sallah ko zakka ko azumi, a filin kiyama sai Allah ya tarwatsa al'amarin su gabaki ɗaya. Wai wannan menene? Wai ana sharan fage ne gabanin a iso kanmu. Misali da nake yawan baku shine, an zo aka samu mai tallan mai suyan kosai a bakin hanya, babu laifin da ta yi, innocent mai ciwon kosai. Bayan ta tsallaken hanya kuma in ka wuce ta akwai masu shan giya, sai aka zo ana kamen 'yan giya. Ko aka zo ko a bayanta akwai wanda suke barayi, sai aka zo ana kamen barayi. Ko a bayanta akwai waɗanda suke masu satan mutane, sai aka zo ana kama masu satan mutane. Da aka zo aka same ta, ba ta yi laifin komai ba, kaskonta na kullin sai aka yi bugu da shi sai fada kwalbati, kullin duka sai zube. Kaskon da take so ya kosai sai aka dara shi gida biyu, sai tarwatse akan hanya. Man da take ɗiba shi ma sai aka take shi sai ya zube. Ita kanta da bata yi laifi ba, sai aka caki kujerar da take kai, sai ta yi sama da ƙasa sai ta faɗi. Ita kujerar ta rabe guda biyu. Sai aka ce wai wannan ana sharan fage ne gabanin a isa gaba ga wancan barayi ko kidnappers ɗin. In aka zo kansu akwai mai musu? Ba wanda zai musu. Saboda me? Saboda sun ga wadda ma ba ta yi laifi ba, ya al'amarin ya kare a babin sharan fage gabanin a zo kansu. To haka ne fa a filin kiyama, da sama da ƙasa ɗin nan, da rana da wata da Allah yake tarwatsa lamarinsu, wai sharan fage ne gabanin a zo kanmu. Kawai ana share fage ne gaba ɗaya, sai Allah ya tarwatsa al'amarinsu gaba ɗaya. Kana kallo, ina kallo, shi ma yana kallo, tana kallo. Wai a ce duk wannan ana sharan fage ne gabanin a zo mai a zo kanmu. Kuma hatta annabawa da manzanni kowa yana shayin ya je ya tsaya gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala ya masa magana akan ceto. Sai Annabinmu Muhammad as-sadiqul masduq khatamul anbiya'i wal mursalin shine yake zuwa ya tunkari Allah subhanahu wa ta'ala da neman izini. Jama'a, filin kiyama babbar magana ce. Kullum ka kwanta, in kai salihin bawa ne, to tunatar da kanka kuma ranar da zaka kwanta na rasuwa. In ka farka kuma, tunatar da kanka ran da kuma za a farka na me? Na filin kiyama da za mu tashi akan ƙasa fara sol, ba irin wannan ƙasa da kake ganinta ka saba da ita ba. Ba za ka ga wani hanyar Wusatu ko hanyar Maitama ko hanyar wai Jabi ko hanyar Katampe ko Gwarinpa ba, za ka ga waɗannan hanyoyin ba. Ƙasa ce kawai za ka ganta fara sol, za a canja ta yadda ka san gari, ka tashi fara sol a kanta. Ba za ka ga wani layin anguwarku ko garinku ko ka ce ai ga mashigar Kaduna ko ga mashigar Kano ko ga hawan Mambila ba, duk wannan ba za ka gani ba. Allah ta'ala ka samu wanye lafiya.
Na'am, don haka mu riƙe wannan addu'a, Allahumma qini azabak yawma tab'athu ibadak. Idan muna karanta su muna roƙon Allah, rana ɗaya ne idan ka dace Allah ya karɓa, daga nan sai kare ka daga azaba ran da yake tada bayin nasa. Shi yasa muke da waɗanda suke ƙarƙashin inuwar Allah a filin kiyama, su Allah yana sauwaƙa musu jarrabawa. Allah ta'ala ya sa mu a cikin wanda suke shiga ƙarƙashin wannan inuwa mai albarka. Addu'a ta 105, ikra.
باسمك اللهم أموت وأحيا. باسمك اللهم أموت وأحيا.
Bismika Allahumma amutu wa ahya. Wannan hadisi sahabin da ya kawo shine Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu an. Menene kirarinsa? Shine sahibu sirri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, shine ma'abocin sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dukkan sirrin fiyayyen halitta na gaba ga Hudhaifa ibn al-Yaman, shi ake ba wa sirri. Shine yake cewa kanan nasu yas'aluna Rasulallah anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafatan ay yudrikani. Jama'a sukan tambayi manzon Allah ayyukan alkhairi don su aikata, ni kuma nakan tambaye shi sharri, ba wai dan na aikata sharri ba, sai dan na san sharri na kare kaina daga fadawa sharri. Saboda rashin sanin sharri yana sa mutum ya kaskantar da zunubin sharri ya fada cikinsa. Hadithin kuma yana cikin Aljami as-Sahih na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, hadithi na 6312. Fiyayyen halitta ya ce bismikallahumma, da sunanka ya Allah, a mutu nake rasuwa, wa ahaya nake rayuwa. Rasuwa biyu, rasuwa lokacin bacci da rasuwa lokacin da rai ya fita a jiki da ba zai dawo ba a duniya. Wa ahaya nake rayuwa, akwai tashi a bacci da kuma tashi a filin kiyama. So dukkaninsu idan muka yi su da sunan Allah, muka farka da sunan Allah, kasancewar sunan Allah ya shiga cikinsu, to da ikon Allah mun rasu akan fitira, mun tashi akan fitira, mun rasu akan imani, mun tashi akan imani, mun yi bacci akan imani, mun farka akan imani. Shine bismika Allahumma amutu wa ahaya. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. So wannan ka roƙi Allah ne da sunansa, kana dacewa kuma shikenan, baccinka ko rasuwarka akan imani, farkawanka ko tashinka a kiyama akan imani. Allah ta'ala ya rayar da mu akan imani. Na'am.
سبحان الله والحمد لله والله أكبر. سبحان الله.
Subhanallah.
والحمد لله.
Walhamdulillah.
والله أكبر.
Wallahu akbar. Wannan yana kama da azkar da ake yi bayan sallah ta farilla. Wannan kuma hadisi ne wanda yake riwaya na sahabi Aliyu bin Abi Talibin radiyallahu an, kuma yana cikin Aljami a Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadithi Rasulullah wa sunanihi wa ayyamihi al-ma'ruf bi Sahih al-Bukhari, hadithi na 3702. Manzon Allah sallallahu alaihi yana karanta waɗannan azkar da in ya kwanta a bacci, sai yayi subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, tsarki ya tabbata ga Allah, tsarki ya tabbata ga Allah, sau 33. Sai ce walhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah, sau 33. Sai kuma ya ce wallahu akbar, wallahu akbar, wallahu akbar, Allah mai girma ne, Allah mai girma ne, Allah mai girma ne, sau 34. 33 sau 33 da 33, 34 ya zama kafa 100 kenan. To yana karanta wannan lokacin kwanciya. A baya mun karanta cewa yana yin shigensu a lokacin me? A bayan sallan farilla. Mun kawo fuskoki kamar guda shida da yake a bayan sallan farilla. A bacci wannan shine abin da ya tabbata fuska da. Sai dai a wani lokaci yakan fara da wallahu akbar 34, sai subhanallah 33, walhamdulillah 33. Jeran tasun yakan saba. Wani lokaci a fara da na ƙarshe, sai kuma a yi na farko a na biyu, Sai a yi na biyu a na uku. Mafhum? Tayyib. Waɗannan tasbihai suna da muhimmanci, yasa ake maimaita su. Subhanallah, tsarkake Allah, ishara ne zuwa ga tauhidinka, cewa Allah ta'ala tsarkakakke ne, ba a masa tarayya da kowa. Allah ta'ala tsarkakakke ne a sunayensa da siffofinsa, babu wani wanda ya kama da shi. Walhamdulillah, yabo da godiya wajibi ne gare mu gaba ga Allah, saboda ni'imomin da Allah ta'ala ya mana a yau kadai 30 ga Rabi'ul Awwal, wallahi al'azim ba za su irgu ba, balle ni'imomin da ya mana a rayuwar mu gabaki ɗayansu. Shi yasa yabo da godiya ga Allah mai imani baya daina su. Wallahu akbar, tabbatar da girman Allah subhanahu wa ta'ala iya da muhimmanci, don Allah ta'ala girmansa ya fi girman kowa. Mafhum? Tayyib. Sai addu'a ta 107 insha Allahu ta'ala. Ikra.
اللهم رب السماوات السبع ورب الأرض ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، فالق الحب والنوى، ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان، أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. اللهم رب السماوات السبع ورب الأرض.
اللهم رب السماوات السبع ورب الأرض.
ورب العرش العظيم.
ورب العرش العظيم.
ربنا ورب كل شيء.
ربنا ورب كل شيء.
فالق الحب والنوى.
فالق الحب والنوى.
ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان.
ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان.
أعوذ بك من شر كل شيء.
أعوذ بك من شر كل شيء.
أنت آخذ بناصيتي.
أنت آخذ بناصيتي.
اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء.
اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء.
وأنت الآخر فليس بعدك شيء.
وأنت الآخر فليس بعدك شيء.
وأنت الظاهر فليس فوقك شيء.
وأنت الظاهر فليس فوقك شيء.
وأنت الباطن فليس دونك شيء.
وأنت الباطن فليس دونك شيء.
اقض عنا الدين.
اقض عنا الدين.
وأغننا من الفقر.
وأغننا من الفقر. Wannan hadisi riwaya ne na sahabi Abdurrahman bin Sakhar, wanda muka fi sani da Abu Huraira radiyallahu anhu. Hadisi ne na Imam Muslim rahmatullahi alai, hadisi na 2713. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana karanta wannan muhimmiyar addu'a. Mai iya yiwa haddace addu'o'in yayi wasu daga cikinmu nauyi. Yana halatta mutum in ya kwanta ya karanta su a littafi, ba sai ya haddace daga zuciyarsa ba. Shi yasa yana da muhimmanci Hisnul Muslim, yadda muka riƙe shi a aljihu, mu riƙe shi a cikin wayar mu ma. Ya zama ko da tafiya ta kama ka a ko ina kake, ya zama darura ne kana da soft copy a cikin wayanka da kana iya budewa ka karanta, saboda ba kowa yake da damar da zai iya haddace su ba Ko saboda shekaru ko abin da ya kama da haka, insha Allahu ta'ala. Amma dai wanda suke da ƙarancin shekaru, su ba su da uzuri, sai dai su haddace. Duk wanda suke da ƙarancin shekaru, na tabbatar daga mai shekara 60 zuwa ƙasa, in yi niyan haddacewa, cikin taimakon Allah zai haddace da sauƙi, insha Allah ta'ala. 60 din yayi yawa ne? Eh, ai saboda in tabbatar da a masallacin wanda na cire su ba su da yawa, waɗanda nake da yaƙinin sun haura 60, ido na dai ya ga akalla dattijo zan sa ka a cikai ma mai tabarau. To na ga dai mutum kaman 17 haka a abinda ido na yake hangowa, na can baya ba na ganin su. To ka gan an toge 17, ai ba ya dattijo na sa ka ciki, na sa ka ban cire ba. Baba, kai ma na sa ka yi baba. To baba ya ce 80 ma za a kai shi. Ka gani, 80 za a kai shi ma can na sa shi, insha Allah ta'ala. Ga wani amini na sa shi na cire shi. Na'am, wannan addu'a na daga cikin muhimman addu'o'i da ake karanta su a kwance. Allahumma rabbas samawati saba, ya Allah mahaliccin sammai guda bakwai, wa rabbal ard, da kuma mahaliccin ƙasai guda bakwai, wa rabbal arshil azim, rabbana wa rabba kulli shay, mahaliccinmu kuma mahaliccin komai da komai. Mafhum? Tayyib. Mahaliccinmu kuma mahaliccin komai da komai. Babu saɓani akan Allah ya halicce ni, ya halicci ustaz, ya halicce ku gaba ɗaya. Wani sai ya ce, to wa halicci microphone ɗin nan da muke magana? Wannan tissue paper wa ya yi shi? Kana iya cewa ɗan adam ne ya ƙera wannan ko ya yi wannan. Haƙiƙanin halitta ta Allah ba ta taƙaituwa akan kawai canja abu daga wani tsari zuwa wani tsari. A'a, halittar Allah ta samu asali ne wajen halittan abun da ya halitta daga babu. Shi kuma ɗan adam bai isa ya ƙirƙiro wani abu daga babu ba. Shi yasa ba siffar Allah ne kaɗai ka ce alkhalqu ba, a'a, shi Allah ta'ala almusawwir ne, kuma albadi' ne, kuma sunansa alfatir ne. Kaga kasancewarsa alfatir shine ya ƙirƙiri halittan duk abun da zai halitta ba tare da ya kwaikwayi halittan wani mai halitta ba. So shi yasa Allah ta'ala, na'am, alkhalqu siffarsa ne, shi alkhaliq ne, amma Qur'ani bai takaita ce mana kawai alkhaliq ba, ya kira shi da alfatir. Alfatir iya nufin da ya halicci abin da zai halitta, bai kwaikwayi kuwa ba, kuma badi'us samawati ne wal ard. Kaga badi daga bada'a ne, wato shi yayi origin, innovation din creation din shi ya fara shi. Kuma shi halittar Allah bai ɗaukan sinadarin wani yayi. Shi kuma ɗan adam a duniya bai isa ya ƙera wani abu ba sai ya ɗauki abin da Allah ya halitta ya ƙera da shi. Idan ɗan adam yana so ya iya ƙalubalanta, sai ya halicci wannan daga babu. So kaga duk abin da aka ciro su a ƙasa aka yi microphone, daman halittan Allah ne. Abin da aka yi tissue paper da shi halittan Allah ne. Wannan yadin auduga da Allah ya halitta aka ɗauka aka yi da shi. Mafhum? To amma fa shi Allah idan zai yadin ba sai ya ɗauko audugar da wani yayi yake yi ba, a'a, shi sinadarin ma da raw materials ɗin shi yake yi. Amma kai ɗan adam kuma baka da ikon yin raw materials ɗin, sai dai ka ɗauki wanda Allah ya halitta. Ashe kenan kawai kana sarrafa wani abu ne zuwa ga wani abu daga cikin halittun Allah, amma ba kai ka ƙirƙiri halitta ɗin ba. Mafhum? Tayyib. Faliqal habbi wan nawa. Allah shine falika, mai tsaga alhab. In an ce alhab shine kaman ƙwaya, kaman ƙwayar hatsi da za a shuka sai ta tsage ta fito daga ƙasa. Dukkan ƙwayar da ke tsagewa ta tsiro ana kiranta alhab. Wannawa, nawa kuma ita ce ƙwaya wacce take da ƙwallo a cikinta, kaman dibino yana da ƙwallo a ciki. Sai kuma me yake da ƙwallo?
Mangwaro yana da ƙwallo a ciki, sai me? So annawa shine ƙwayoyi ko halittu ko fruit da ke da ƙwallo a cikin su, a ce musu annawa. Alhab kuma sai a ce me? Shine kaman grains. Grains su ake gayawa ainihin alhab. Mafhum? Tayya. Wannan yana kama da aya Qur'ani: inna Allaha faliqul habbi wan nawa yukhrijul hayya minal mayyiti wa mukhrijul mayyiti minal hayy dhalikumullah fa anna tufakun. Faliqul isbahi zai zama wani sura kenan? An'am, aya ta nawa? Na aya ta 95. Haka ne. Ga masu karanta ƙur'ani ɗan Madina zai zama farkon shafi kenan ko? Haka zai zama ga masu karanta ɗan Madina. Mu gardawa ne, da allo muka rubuta muka karanta, amma dai aiki da ɗan Madinan yana da sauƙi a yanzu, musamman a halin tafiya ko wani abun da ya kama da haka. Mafhum? Tayyib, insha Allah. Allah ta'ala shi yake tsaga ƙwaya. Wa munzilat taurat wal injili wal furqan, shine kuma wanda yake ya saukar da attaura ga Annabi Musa, Linjila ga Annabi Isa, alfurqan ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda alfurqan suna ne na Qur'ani. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Ayar farko a cikin furqan din. A'udhu bika min sharri kulli shay'in, ina neman tsarinka daga sharrin kowane abu. Anta, Allah, kai akhidun, kake riƙe da binasiyati. Me nasiya? Na'am, kaman gashin goshi, ko kai kake riƙe da gashin goshi ko goshin. Wannan kaman isti'ara ne. Wato an ce a riƙe gashin abu, kaman Allah kai kake da control akan kowace halitta. Babu wata halitta a duniya tafi ƙarfin Allah. In kaga wata ta bar hanya, to Allah ne ya batta a haka dan ya jarrabe ta abin da ta zaba wa kanta. Amma babu wata halitta wai da yau za a ce wai tafi ƙarfin Allah. Mafhum? Tayyib. Don haka anta akhidhun bi nasiyati, wanda kake riƙe da gashin goshi ko kake riƙe da goshin. Allahumma, ya Allah, antal awwal, kai ne na farko. Falaisa qablaka shay, ba abun da ya riga ya Allah a duniya. Dukkan sammai bakwai da kasai bakwai, universe, babu wani abun da ya riga ya Allah. Wa antal akhir, kuma Allah kai ne na ƙarshe. Amma na ƙarshe ba a ɓangaren na ƙasu ko kasawa ba, a'a, iya nufin na ƙarshe babu wani abun da zai ga bayan Allah. Allah ta'ala shine na ƙarshe. Komai zai ƙare a duniya, komai zai je lahira, amma babu abun da zai ga bayan Allah. Amma kuma Allah yana ganin bayan dukkan halittunsa. Wannan iya kama da wata aya a Ƙur'ani ko? Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Zai zama wace sura kenan? Suratul Hadid, ba Hashir ba, ustaz. Aya ta nawa? Aya ta 3 zai zama. Haka ne, Allah ya maka albarka. Na'am. Wa anta zahir, Allah kai ne az-zahir. Az-zahir ma'anansa shine falaisa fawqaka shay, babu wani abun da ke sama da kai, babu wani abun da ke sama da Allah subhanahu wa ta'ala. Bi ma'ana kowane abu na ƙasa ga Allah ne. Wa antal batin, kuma Allah ta'ala shine batini, falaisa bi ma'ana Allah ɓoyayye ne, babu wani abun da yake da ɓoyuwa kamar Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka al'awwal wal akhir wal zahir wal batin min asma'illahi azza wajal. Mafhum? Tayyib. Amma a dukkan za a tabbatar wa Allah da siffarsa, in ya fa gaya wa kansa sai mu tabbatar, amma ba ma tashbihin Allah ko tamthilinsa da ɗan adam, saboda laisa ka mithlihi shay'un, babu abin da ke kama da Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu tabbatar da abin da ya tabbatar, amma ba ma kwatanta shi da halittunsa subhanahu wa ta'ala. Za mu kora wannan. Yaya yake? Sai mu ce wallahu alam. A abin da ba mu gani ba na siffar Allah sai mu tabbatar da abin da nasu ya tabbatar, abin da kuma aka wuce gona da iri sai mu kore shi. Kamar yadda Imamu Malik rahimahullahu ta'ala yadda aka ce ar-rahmanu alal arshi stawa fa kaifa stawa, ya ce al-istawa ma'lum wa kaifa majhul wa su'alu anhu bid'a wal imanu bihi wajibun. To haka ya dace mu kasance. Mafhum? Tayyib.
Iqdi anna dain, ya Allah ta'ala ka biya mana bashi. Ya Allah ta'ala, duk bashin da ake bin mu ka biya mana. Jama'a, mu kiyaye, in fa an ce bashi ba ya takaita ne kadai a bashin duniya ba, don wanda ga an ce bai sai ce amin, iya tuna ana bin sa 700,000. Wani gwauro kuma ya tabbatar da ya ci masan 700 bai biya ba, kawai ita yake tunani. Jama'a, babu bashin da yake da bala'i kamar bashin lahira. In ana maganan biyan bashi, ba a na duniya ya kare ba, har da lahira. Saboda ba bala'in da ya wuce ka je filin lahira da ayyukan ƙwarai, a biya bashi, duka ayyukan ka su lalace. Kamar yadda yake cin hadithin Muslim, hadisi 822, da manzo Allah ke ce: "Atadruna manil muflis?" Suka ce: "Al muflis fina man la dirhama lahu wala mata." Qala: "Innal muflisa min ummati man ya'ti yawm al qiyamah bi salatin wa siyamin wa zakatin wa hajjin, wa ya'ti wa qad daraba hadha wa qadhafa hadha wa shatama hadha wa akala mala hadha, فيعطى لهذا من حسناته ولهذا من حسناته، فإذا فنيت حسناته أخذت من خطاياه فطرح عليه ثم طرح في النار." So kaga babu bashin da ke da bala'i kamar na kiyama. So in ka ce iqdi anna daina, ya hada bashin lahira da na duniya. Wa aghnina min alfaqr, kuma Allah ka wadatar da mu daga babu. Allah ta'ala ka wadatar da mu daga babu. Babu jarrabawa ce, talauci jarrabawa ce. In tana da alkhairi shine hadisai da dama sun tabbatar da talauci tafi kusa da aljanna fiye da wadata. Tare da cewa fa wadata ana iya ke ta a shiga aljanna, amma hatsarin shine wadata kuma takan mantar da mutane da yawa Allah. Shi yasa ya zama in aka wadata 100, to sai an yi sa a samu biyar ko 10 da ke iya wa addini hidima da wadatar tasu. Wadata ta fi kusa da sabon Allah, don tana buɗe mutum ƙofofin yalwa ne, kusan duk abin da ake fama shi ya fi ƙarfinsa. To wadata tana kai mutum aljanna, amma kuma shaidan bai cika barin mutane su yi aiki da itan ba. Zai buɗe musu ƙofofin sabon Allah ne, sai su fada ciki su manta da kuma taimakon da Allah yake cewa ayi wa bayinsa. Talauci kuma tana tunatar da mutum Allah. Ko da ku bai da abin da zai yi wa addini hidima ko al'umma hidima, wannan talaucin tana tunatar da mutum Allah. Wa ma'a zalika, akwai nassosi da dama da athar na magabata da ke nuna neman tsarin Allah subhanahu wataala daga wannan. Kaman Ali ibn Abi Talib yana cewa: "Law kana al-faqru hayyan laqataltuhu." Yace talauci da halitta ce kamar yadda zaki yake halitta, ya ce da na kashe tuntunin an huta. Yana cewa: "Kadal faqru ay yakuna kufran." Talauci ya kusa ya kai mutum gab da kafirci. Wannan duk maganganu sun tabbata daga bakin Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu an. Akwai mutumin da yake so ya taho Madina ya koyi hadisi wajen Imamu Malik. Shekaru yayi yana neman kuɗi don ya yi tafiyan, ya gagara. Lokacin da ya samu kuɗin ya zo garin Madina, sai samu Imamu Malik ya rasu. Yana zuwa ma ana cikin kwanakin jimamin rasuwarsa. Sai yake cewa: "La'anallahu faqran laulahu la adraktu malikan." Ya ce Allah ya la'anci talauci, ba dan talauci ba da ya gamu da Imamu Malik tuntunin. Rashin wadata hana shi zuwa, sai yanzu ya samu kuma ya zo ya samu ya rasu. So ala ayyi halin, wadata da talauci duka bayin Allah ne. Idan kana roƙon Allah aljanna, akwai mutumin da wadata za ta kai shi aljanna, akwai wanda wadata za ta kai shi wuta. Akwai wanda talauci zai kai shi aljanna, talauci zai kai shi wuta. Duka jarrabawa ne. To idan kana roƙon Allah aljanna, ya san wanne ne zai ɗora maka ya kai ka aljanna. Shi yasa duk hukuncin Allah, musulmi na ƙwarai baya kalubalantar hukuncin Allah. Duk abin da Allah ya hukunta mana a rayuwa, mai daɗi ko marar daɗi, sai mu gode wa Allah a kai. Wannan kuma bai hana idan aka yi ka babu ka zauna, bai hana ka ka tashi ka nema ba. Tashi ka nema wajibi ne, amma zafin nema kuma me baya kawo samu. Wahalan da kake sha a nema bai kai wahalan da mai gadin ka ke sha lokacin da yake gadin ka ba. 24/7 yake, baya kwanciya ya huta. Mai yiwa ne bai kai wahalan da direban ka ke yi ba, bai kai wahalan da mai noma yake maka a gona ba. Wuni yake yana bare mai yana noma. Kaga ai sun nema, amma Allah bai kaddara za su samu fiye da abin da suke buƙata har ya saura su wadata ba. Neman wajibi ne, amma ba dukkan nema ne ake samun abu da yawa a ciki ba. Wani sai dai a samu dan abin da za a biya buƙata.
So wannan kuma kuskure ne ga mai wadata ya ɗauka duk wanda bai da shi talaka, a'a, bai malalaci ne ko bai da dabara. A'a, in dabara ne, wani mai gadin ka wallahi sai da kai kana wurin baka sani ba, kuma da yaran da kake ji, saboda tsabar dabara. Hausa kake kaman jakin Kano, amma da Hausan sai da kai. So ba dabara ba ta ba da kuɗi, ƙarfinka baya baka, iliminka bai baka, hukunci ne na Allah. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Na'am, za mu tashi akan addu'a ta 108. Ustaz, ikira.
الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكافانا وآوانا، فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا.
الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا.
وكافانا وآوانا.
وكافانا وآوانا.
فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي.
فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي. Wannan hadithi ne na Anas bin Malik radiyallahu an, khadimu Rasulillah. Hadithin ya cikin Sahihu Muslim, hadithi ne na 2715. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya karanta wannan addu'a: alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah, alladhi, wanda at'amana, ya ciyar da mu, wa saƙana, ya shayar da mu, wa kafana, sannan ya arzurtar da mu. Ya fi dace a ce azurtarwa, wa aghnina kenan, wa awana, ya ba mu wurin tabbata, wato kaman gida ko wurin kwana ko abin da ya kama da haka. Fakan min malla kafiya la wala mu'wi. Sau da dama kakan samu wanda bai da wani abu na arziki da aka bashi. In an ce arziki kuma baya ko wadatarwa, bai takaituwa zuwa ga kuɗi. Lafiya na ciki, haihuwa na ciki, ilimi na ciki, kwanciyar hankali na ciki. Sannan akwai wanda kuma bai da inda zai koma, bai da wanda zai bashi inda zai zauna. Wanda ya riƙe kenan yake yi wa Allah shirka da wani. Mafhum? Tayyib, na'am. Ina so mu kammala babin insha Allah. Bismillah, addu'a ta 109.
اللهم عالم الغيب والشهادة، فاطر السماوات والأرض، رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه، وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. اللهم عالم الغيب والشهادة.
اللهم عالم الغيب والشهادة.
فاطر السماوات والأرض.
فاطر السماوات والأرض.
رب كل شيء ومليكه.
رب كل شيء ومليكه.
أشهد أن لا إله إلا أنت.
أشهد أن لا إله إلا أنت.
أعوذ بك من شر نفسي.
أعوذ بك من شر نفسي.
ومن شر الشيطان وشركه.
ومن شر الشيطان وشركه.
وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم.
وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. Wannan hadisi ne riwaya na sahabi Abdullahi bunu Amru bunu al-As. Hadisi ne na Imamu Abu Dawud da rahmatullahi alai, hadisi na 583. Sheikh Muhammad Nasir ya ce hadisi ne mai kyau. Allahumma alimal ghaibi wa shahada, ya Allah masanin gaibi da kuma abin da ya bayyana. Fatirar samawati wal ard, wanda ya kirkiri halittar sammai da kasai ba tare da ya kwaikwaya a wurin kowa ba. Rabba kulli shay'in wa malika, mahalicin komai da komai kuma mamallakinsa.
Ashhadu an la ilaha illa ant, na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai kai. A'udhu bika min sharri nafsi, ina neman tsarinka daga sharrin kaina. Wa min sharri shaitan, da kuma ina neman tsarinka daga sharrin shaitan, wa shirki, da kuma shirkarsa, dan shaitan na karantar da mutane shirka. Wa an aqtarifa ala nafsi su'an, Allah ka kare ni da kada in ji in jefa wa kaina wani cutarwa ni da kaina. Aw ajurrahu ila muslim, kuma Allah ka sa kan na ɗauki wani cutarwa zuwa ga ɗan uwana musulmi in cutar da shi. Wannan kaga addu'a ce ta ma take ɗauke da falalanta a cikinta. Mafhum? Tayyib, saboda lokaci, bismillah aramma, saura guda biyu ko a babin. Na'am. Ikra na 110 ko? Okay. To, aramma ya ce wai ba abun karanta ne, ko ina ga abun karantawa. Yaqra'u alif lam mim tanzil as-sajada wa tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk. Waɗannan addu'o'i guda biyu fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam iya karanta su, kamar yadda ya zo a hadisin Jabir bin Abdullah radiyallahu an a wurin Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai a hadisi na 3404, cewa idan ya kwanta yana karanta suratu sajada. Sura ta nawa kenan a Qur'ani? Sura ta 30 da nawa? Ba da biyar ba, ka kusa ɗan dawo baya kaɗan. 32. Allah ya muku albarka. Sannan kuma ya karanta suratu tabara, ko a ce suratul mulk, ko suratu tabara ko suratul mulk. Mafhum? Tayyib. A ce mata suratu tabara as-sughra, suratu tabara kuma al-kubra ita ce tabarakal ladhi nazzala al-furqan. Ita kuma sura ta nawa ne suratul mulk? Tabarakal ladhi biyadihi al-mulk, sura ta 67. Coincidentally, ayoyinsu nawa nawa ne kowace? Na'am. 30 zai zama dai ko? Zai zama 30 30 ayoyin insha Allahu ta'ala. Waɗannan su biyu ke karanta yana kwance, suratul sajada da suratul mulk. Ana so mutum ya haddace daga karanta su. Wato kenan za ka fahimci a musulunci bacci ma fa aiki ne. Duk wannan fa shirye-shiryen bacci ne, duka shirye-shirye ne. Wato aiki ake so kamar gabanin ka kwanta, ba irin yadda aka saba ba. Wani yadda ka san kare haka yake bacci, yadda ka san alade, daga ya zo kakab ya zo ba shikenan, can sai ka je kai gabanin ka gama kula uzai ya fara gwarti. Allah ya akwai wani hotel da muka taba sauka a ƙasar nan a ɗaya daga cikin jihohi, ba zan faɗi wurin ba kada masu jihar a musu dariya. Ina ɗaki, wannan wani ɗaki makwabci na, wallahi hana ni bacci yayi saboda gwarti. Kuma gwartin gashi vashin kala kala, sai ka yana ya zaka ji in yayi can half time, bayan minti da sai da sai ka ji wani. Wallahi kawaici na yi, masu hotel ɗin da kansu ka zo suka dashen wai ko za a canja maka ɗaki. Na ce Allah ya saka muku da alheri. Kai abu ba tilawan ƙur'ani ba, ba aikin lada ba, ana ta maka. Da irin wannan baccin har ga Allah ba ni zaton an masa azkar. Shi yasa kuma a guji katon ciki da ƙara nauyi unnecessarily yana kawo irin wannan munanan gwartin. Sai kai ta cutar da iyalinka suna kawaici ba sa gaya maka. Wata duk haƙurinta sai ta mai da kanta can nesa da inda kake, ba wai don tana so ba. Allah ya samu wanye lafiya. Sai addu'a ta ƙarshe, bismillah, ta 111.
اللهم أسلمت نفسي إليك، وفوضت أمري إليك، ووجهت وجهي إليك، وألجأت ظهري إليك، رغبة ورهبة إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت. اللهم أسلمت نفسي إليك،
اللهم أسلمت نفسي إليك.
وفوضت أمري إليك.
وفوضت أمري إليك.
ووجهت وجهي إليك.
ووجهت وجهي إليك.
وألجأت ظهري إليك.
وألجأت ظهري إليك.
رغبة ورهبة إليك.
رغبة ورهبة إليك.
لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك.
لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك.
آمنت بكتابك الذي أنزلت.
آمنت بكتابك الذي أنزلت.
وبنبيك الذي أرسلت.
وبنبيك الذي أرسلت. Wannan na daga cikin mafi muhimmancin addu'o'i gaba ɗaya a wannan babin. Kuma riwaya ne na Albara bin Azib radiyallahu an. Hadithin ya cikin Aljami as-Sahih na Imamul Bukhari, hadithi na 6313. Kuma fiyayyen halitta da ya koya Albara bin Azib sai ya ce ta zama ita ce addu'ar ƙarshe da za ka yi lokacin da ka kwanta. Shi ne hikimar da ya sa Malam Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alai ya kawo ta ta ƙarshe a babin. Shi ne hikimarsa, tunda ya ce ya zama shi ne ƙarshen abin da za ka faɗa cikin azkar ɗinka da bacci. Don haka sai kawo mana ta ƙarshe a babin. Hadithin ka ɗauke shi da mataninsa gaba ɗaya, banda ɓangaren addu'an, iya da ladubba guda uku. Ladabi na farko ce: idza ataita madji'aka fatawadda wudu'aka lis-salah. Fiyayyen halitta ke ce masa, idan kai niyyan zaka kwanta, to kai alwala irin alwalar sallah. In za a yi bacci, sunna ne a riƙa yin alwala irin alwalar da ake yi lokacin me? Lokacin sallah. Fatawadda wudu'aka lis-salah, kayi alwala irin alwalarka ta sallah. Sai ce thumma dtaji ala shiqqikal ayman. Ladabi na biyu, sai ce ka kwanta a ɓangaren ka na dama. Na uku ya ce sai ka faɗi wannan addu'a da za mu fassara: Allahumma, ya Allah, aslamtu nafsi ilaika, na miƙa raina gaba ɗaya da rayuwata zuwa gare ka. Wa fawwadtu amri ilaika, dukkan al'amura na na mai da su zuwa gare ka Allah. Wa wajjahtu wajhi ilaika, fiskata na fiskantar da ita zuwa gare ka. Walja'atu zahari ilaika, baya na gaba ɗaya na miƙa al'amari na gare shi zuwa gare ka. Raghabatan, wajen kwaɗayin aljannarka, wa rahabatan, da tsoron wuta, ilaika, zuwa gare ka. La malja wa la manja minka illa ilaika, babu matsera ba maguda daga gare ka sai zuwa gare ka. Amantu, na yi imani, bi kitabika alladhi anzalta, da littafin da ka saukar. Shine duk takardun da Allah ya saukar a kutubu samawiya, sai mun imani da su. Wajibi musulmi imani da Qur'ani da Attaura da Linjila da Zabura da Suhufi Ibrahim da Suhufi Musa. Sannan wa bi nabiyyika alladhi arsalta, da kuma annabin da ka aiko shi. A wurin Albara bin Azib zai maimaita, sai ya ce wa annabi wa bi rasulika alladhi arsalta. Bai ce wa bi nabiyyika alladhi arsalta ba. Sai annabi ya ce masa, dakata, ni ban ce maka wa bi rasulika alladhi arsalta ba, ce maka na yi wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Shi yana ga ai arsala ya fi dacewa da ar-rasul, sai ya canja kalma ɗaya, annabi sai ya dakatar da shi. Shi yasa dukkan addu'o'i ta'abbudiyya ko zikiri ta'abbudiyya, a ka'ida ba a so mu yi wa kwaskwarima na abin da Allah ya ce a faɗa ko abin da annabi ya ce a faɗa. Don inda ya halatta, ai ba bambanci wa bi rasulika alladhi arsalta a ma'ana. Amma tun da fiyayyen halitta bai faɗa ba, sai ya ce a aka ce wa bi nabiyyika alladhi arsalta, da annabin da ka aiko, ba da manzon da ka aiko ba, tare da cewa annabin shine manzon ko manzon shine me? Shine annabin. Shi yasa irin yin sallama a wuri, irin yin azkar, duk wani abu mu riƙe shi a yadda nasu ya kawo shi ba tare da mun ƙara ba. Ɗabi'a mun sai ka ce maka salamullahi alaikum wa rahmatuhu, salamun rahmanu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuhu. Akwai masu irin wannan. Shi annabi bai san Allah ar-rahman din ba ne? Wai mai ce mutum ya ce maka assalamu alaikum wa rahmatullahi, sai ya ce maka salamun Rahman alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai ya cire Allah ya saka ar-rahman. Ko kuma wa alaikumus salam Wa rahmatur Rahman wa barakatuhu. Ai annabi ya san haka, amma ya ce me? Ya ce Allah. Kuma a duk sunayen Allah ɗin, ai babu wani suna da ya kai me? Da ya kai Allah ɗin. Mafhum? Tayyib. Waɗannan su ne addu'o'in bacci. Da haka yanzu a ka'ida gabanin kai bacci sai ka ware lokacin addu'o'i akalla minti 20 ko abin da ya kama da haka, sai ka yi su ɗaya bayan ɗaya. Ga kuma surori guda biyu, sai ka ƙara musu minti akalla 10. Ko ba za ka iya yin su duk addu'o'in ba dai mu tabbatar da muna yin mafiya yawansu. Mu tabbatar muna yi. Wani lokaci ba za ka iya yi duka ba, amma dai mu duba muhimmai: Kul huwa, Falaki, Nasi, Ayatul Kursi, Amanar Rasul. Sai mu duba irin waɗannan Allahumma qini azaba yawma tab'athu ibadak, da irin wannan Allahumma aslamtu nafsi ilaika, guda uku ne ko huɗu ko biyar mu ƙara a kai, sai mu kwanta. Insha Allah ta'ala za mu yi bacci cikin kariyar Allah, mu farka cikin kariyarsa. Mu yi bacci da imani, mu farka da me? Da imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Za mu tashi akan darasi na 17 idan Allah ta'ala ya kai kwanan mu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu, Allah ya gafarta musu, ya yafe musu, Allah ya ba mu ilimi mai amfani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kowa sai karanta kafaratul majlis. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.